Jama'a, assalamu alaikum. Da farko ni ne naku Dr. Zaki. A cikin wannan bidiyo insha Allahu zan nuna muku yadda za ku yi creating VTU website mai kyau kamar yadda kuka kalli wannan. Na farko nan shine dashboard na user wanda zai iya abubuwa masu tarin yawa. Haka zalika wannan. So ana iya siyan data da sauransu akan wannan VTU website ɗin, sannan ko da ba ka da ilimin coding za ka iya ƙirƙiran wannan VTU website ɗin da application matuƙar kana da wayar hannu ko kuma kwamfuta. Wannan bidiyo zan yi shi ne da Hausa, sannan zan koya muku yadda za ku yi amfani da kwamfuta ne wajen ƙirƙira. Sannan ina da bidiyoyi masu tarin yawa akan wannan a YouTube channel nawa wanda na koyar da mutane yadda za su yi amfani da wayar hannunsu kawai su ƙirƙiri wannan application ɗin. So yanzu mu garzaya zuwa cikin wannan bidiyo domin na yi muku jawabi. Da farko dai baka da buƙatan wasu abubuwa masu yawa domin ƙirƙiran wannan abun. Da farko za mu yi amfani da Google Chrome ɗinmu ne. Za mu shiga zuwa cikin Google Chrome domin mu yi amfani da wannan website ɗin. So na farko dai abin da zan fara da shi shine zan nuna muku sample na shi VTU website ɗin da na yi creating jiya jiyan nan ta hanyar bidiyo na next da na yi wanda na yi shi da Turanci. So za ka kalla na yi creating wannan VTU website ɗin Naija Pay Data. Wannan VTU website ne very responsive wanda idan kuka lura za ku kalli za ka iya canja logon nan, ka canja suna da komai da komai. Sannan idan dai ka lura za ka kalli is very responsive, beautiful. Sannan ga features ɗin da suke nan available a kansa. Za ka kalli users za su karanta komai da yake kan website ɗinka, sannan da wasu abubuwa makamantan haka. Sannan ko ina da kake gani is very responsive. Yanzu idan dai na danna nan gurin, za ku kalli zai mai da ni sama. Sannan da user zai iya danna wannan download link button ɗin ya sauke application ɗinka ba tare da dole sai ya je cikin Play Store ba. In ka ga dama za ka iya wannan website ɗin ba sai ka biya ka ɗora app a Play Store ba. Sannan zan koya maka yadda za ka ƙirƙiri application ɗin shi ma a free. So da farko idan dai user ya zo shi ya danna registration button akan website ɗinka, zai nuno mar page ɗin da zai register, wato ko user ba shi da account akan website ɗinka zai iya yin register kenan. Kun ga zai sa sunan shi, ya sa number wayarsa. Bayan ya sa number wayarsa zai sa email address ɗinsa domin yin registration. Sannan kuma zai ci continue, zai zaɓi state ɗin da yake. Ni yanzu ni zan zaɓi state ɗina. Sannan sai ya saka password ɗin da yake so ya yi amfani da shi a matsayin password ɗinsa. Sannan wannan website ɗin yana son mutum ya saka password, very strong password, kamar irin ka saka wani at a ciki ko wani abu makamancin haka. So wannan dai shine a taƙaice. Idan dai mutum ya danna register, automatic mutum zai yi register da wannan website, registration successfully kamar yadda kuke gani. So wannan kun kalli a website ne wanda user za su samu daman yin registration a kansa ba tare da sun sha wahala ba. Sannan kuma users ba su da buƙatan sai sun yi wani verification bayan yin register sannan su iya accessing ɗin website ɗinka. No, ba kamar sauran websites ɗin nan ba da za ka kalli sai user ya sa verification na email waye do za ka iya saita wa'annan abubuwan. So amma kuma zai zamanto a setting naka ba zai wannan ba. So wannan dalili shine sometimes network ɗin zai ɗan yi slow saboda ina amfani da router ne, ina amfani da router kuma nake ga kaman ta ɗan yi nisa da ni. So ka kalli a nan gurin user zai ga balance ɗinsa, idan dai zai ɗora kuɗi, history na transaction ɗinsa, zai iya siyan data, TV, zai iya siyan bill, zai iya siyan exam, recharge pin, print BVN slip, CAC registration, print NIN slip, airtime swap, agent, vendor da dai sauransu. Is very beautiful. Ga nan transaction statistic, nawa ya kashe a sati da sauransu. So zan nuna muku sample na irin yanda ake yin printing, yanda ake siyan data. Na farko idan dai user zai sa kuɗi zai iya shiga wajen add money ɗin nan kamar yadda kuke gani. User zai samu payment gateways wa'inda kai za ka saita wannan payment gateway a cikin admin dashboard ɗinka. Zai iya generating PalmPay account, zai iya generating Paga account, zai iya generating Bankly account, zai iya generating ɗin duk wani account da kuka sani. Sannan zai iya generating Moniepoint, wannan an yi disabling Moniepoint. Sannan za ka iya saka manual funding account a nan gurin wanda user da zaran ya yi copying wannan manual funding account ɗin zai sa kuɗi. Sannan idan ya danna contact admin ɗin nan zai tura maka da transaction. Sannan user zai iya amfani da kati wajen saka kuɗi. Wannan website ɗin is so very beautiful that abubuwan da za ka iya yi da shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, sannan kuma abubuwan suna nan masu tarin yawa. A cikin shi wannan website ɗin idan dai user zai siya data yana da daman ya iya dubawa cewa Wannan datan akwai network ko babu. Sannan idan mutum zai siya kati, sannan ga skippable subscription. Idan mutum ya shiga zai siya data, kawai abin da zai yi shine zai shiga ya saka ya zaɓi plan. Yanzu misali sai mutum ya zaɓi plan MTN, sai mutum ya duba a contact ya yi saving wani contact, zai iya saving contact guda 10 a masu turawa, ko kuma kai ma za ka iya saving nambobinka guda huɗu a nan gurin. Kawai sai ka saka number wayan da kake so, sai kai selecting plan ɗin da kake so, SME ne, right? Sai na yi selecting again plan 1 gig misali. For instance, you see I have selected 1 gig SME as my plan. So therefore zan iya checking network is stable or not. Idan dai na kalli network status zan iya dubawa, sannan sai na gani. Amma wannan yana updating ne da yawan numbers of transaction ɗin da aka yi that are successful on your website. Then kawai user zai sa sai ya yi purchasing, ya sa pin ɗin shi, successful, sai transaction ya yiwu. Sannan akwai abubuwa masu tarin yawa wanda idan dai user ya zamanto yana da issue zai iya tuntuɓan ka. Na farko ga nan more services, mutum zai iya smile data, alpha top up, recharge card, data print, irin su data print. Mutum zai iya verification da number waya, zai iya verifying ɗin NIN number sa da sauransu. Sannan yana da API access, sannan yana da API documentation. Mutum zai iya upgrading zuwa agent ko vendor, zai iya adding beneficiaries nasa. Sannan idan mutum ya taɓa wannan support ɗin, mutum zai iya zuwa ya chatting ɗinka matsayinka na admin, zai iya maka reporting issue ta nan gurin, sannan ka yi mar responding wannan issue. Ga nan WhatsApp group ɗinka, WhatsApp link, Facebook da komai da komai da ka sani a matsayinka na admin. So idan kana so ka fara VTU website, wannan website ɗin shine pretty one wanda ya kamata a ce ka yi amfani da shi. Sannan wannan website ɗin yana da wani abu mai matuƙar muhimmanci. Idan dai user ya shiga, zai iya ya zamanto ya yi disabling ɗin PIN ɗinsa. Ma'ana ga nan PIN, zai iya canja PIN ɗinsa, ya saka tsohon, ya yi disabling ko kuma ya yi enabling. Wato idan zai yi transaction dole ya sa PIN, wasu suna jin haushi. Sannan user zai iya sharing referral link ɗinsa, mutane su yi joining. Sannan ta nan gurin user zai iya sa tsohon password ya canja zuwa sabo. Wannan shine referral link na user, zai iya copy. Idan dai ya samu commission ɗinsa, zai kalli commission ɗinsa a nan gurin. Referral commission gashi nan, numbers of referral ɗinsa da commission ɗin. Sannan mutum zai iya cire referral ɗin zuwa main wallet ɗinsa ya siya datansa da shi. Kai ne zaka saita nawa ne idan mutum ya samu zai sa a referral, nawa ne za su ke tura mar instantly. So sannan bayan nan, idan dai mutum ya tashi zai iya abubuwa masu tarin yawa kamar yadda na faɗa ma akan wannan website ɗin. Nan dai na ɗan nuna maka wasu abubuwa ne ƙalilan a matsayinka na wanda za ka yi coordinating ɗin website ɗinka, sannan kuma ka san information ɗin. Wannan shine personal details na user, zai kalli limit ɗin shi, account limit ɗin wannan account ɗin ₦100,000 ne. KYC status no, airtime limit 1000 da dai sauransu. Sannan zai kalli set ɗinsa da wani abubuwa. So yaya admin dashboard na wannan website ɗin yake? Yana da mahimmanci, zan je ni na nuna muku. Idan dai kai copying ɗin link ɗin website ɗin, for instance like haka, kawai abin da zaka ƙara shine zaka saka admin. Idan dai ka saka admin, idan dai ka tashi zaka iya saka username ɗin as admin, password ɗin ma for now is admin. Therefore you should click on login. Da zaran ka yi login, website ɗin zai shiga maka. So wannan shine admin dashboard ta wanda ta nan ne zaka ke yin coordinating duk wani abu akan wannan website ɗin. Zaka ke coordinating duk wani abu kamar yadda na faɗa maka. Zaka kalli nawa ne a cikin wallet ɗin users ɗinka, zaka kalli nawa ne a vendors, zaka kalli transaction ɗin da aka yi a rana, messages ɗin da users suka turo ma, mutum nawa ne suka zo website ɗinka, nawa ne numbers of subscribers ɗinka. Sannan idan dai ka duba zaka kalli API wallet ɗinka, ma'ana wallet ɗin da kai register da su wanda zaka sa kuɗi a ciki kawai sai mutane suke siyan data. Yanzu misali sai ka saka ₦10,000 a cikin wannan wallet ɗin. To idan user ka ya zo website ɗinka shi ma ya saka ₦10,000, duk transaction ɗin da za a yi ta nan ne zaka ke samun profit ɗinka. Idan mutum ya zo shi ya taɓa API wallet, zai samu daman shiga wannan waje wanda zai seta waje da zai kalli API wallet ɗinsa. Yanzu misali kun kalli a nan gurin Cosmo Data yana da ₦11,800. A VTU Point yana da 7,000 da wani abu total, amma users ɗinsa ba su da kuɗi a cikin website ɗinsa, right? So wannan shine yadda tsarin abubuwan suke. Sannan idan dai ka zo ka duba system data, za ka kalli, za ka iya ƙara admin, ma'ana ka kalli admin wanda zai ke yin assisting ɗinka ko menene, kawai password da username za ka sa a matsayin shi na admin ɗin. So wannan Sannan za ka kalli numbers of customers ɗinka a nan gurin, za ka iya downloading ɗinsu, za ka iya cire su a PDF, Excel idan kana son email ɗinsu ko wani abu makamancin haka. Za ka iya adding new kawai idan dai mutum yana so ya yi register a website ɗinka, kawai sai dai kamar register ka tura mar da login details ɗinsa kawai. Za ka zaɓi state ɗinsa a nan gurin, kawai ka ce add subscriber. So sannan bayan nan, idan dai kuna lura, za ku kalli ga nan list na subscribers, kowa za ka kalli wallet balance ɗinsa. Yanzu misali idan dai na zo zan iya crediting user a nan gurin. Yanzu misali zan iya kawai na ce credit user, sai na ce a 500 naira. A misali sai na ce 100 naira kawai, sai na ce manual funding, sai na ce update balance. Da zarar na ce wannan update balance ɗin, crediting na user nan zai yi automatic. Da ina da zero balance, yanzu ya dawo 100 balance. So da zarar user ya yi refreshing, zai kalli wannan crediting ɗinsa da kai instantly a take a matsayinka na admin. So sannan kuma za ka iya ka yi debiting ɗinsa the same, saboda kun kalli option ɗin is crediting or debiting. Yanzu misali, sannan user yana da daman ya yi transaction da wannan kuɗin da ka samar. An yi wannan gurin ne saboda ya zamanto, yanzu kun kalla ga nan ₦100 ya shiga. So an yi wannan gurin ne saboda ya zamanto users, idan user ya taɓa ta history, zai kalli transaction ɗin da receipt ɗin da ya yi transaction. Kun kalli ga nan receipt ɗin wallet crediting. So kun kalli transaction successfully, ga nan kuɗin da aka sa masa da waye waye, wallet crediting user manual menene menene. So sannan user zai iya yin abubuwa da yawa da wannan kuɗi. Idan dai user zai siya kati, yanzu misali wannan ₦100n da na sa, sai na siya kati da shi a recharge card. Let me do it by myself to see if it is possible. Sannan user zai iya ya zamanto ya yi crediting or debiting, right? Kamar na nuna muku wannan. So akwai feature kuma na gaba, shine user, kai viewing user, kai clicking view user. So da zaran ka zo ka, abubuwan da zaka gani, za ka kalli information na user, transaction pin ɗinsa, registration, ranar da ya yi last activity, katin da ya siya na ƙarshe, waye ya yi referring ɗinsa, sunan bankinsa, nawa ne account limit ɗinsa. Za ka iya samar account limit ɗinsa ₦100 ne, za ka iya samar 100,000, za ka iya samar miliyan 1. Za ka iya activating ɗin shi ko kai blocking ko ka sa pending account verification ko wani abu. Za ka iya canja shi zuwa agent ko vendor ko wani abu, wato data farashinsa zai zamanto da bambanci. Za ka iya canja mar password ɗinsa ta nan gurin a matsayinka na admin. Sannan bayan nan za ka iya ka goge account ɗinsa. Sannan za ka iya ka yi resetting API ɗinsa wanda zai seta a website ɗinsa ko wani abu makamancin haka in case of security. So abu na gaba da zan ƙara nuna muku shine wannan feature na credit user ɗin nan, wannan feature wanda kawai za ka iya ka saka email na address na shi user, kawai ka yi crediting ɗinsa ko kuma ka yi debiting ɗinsa. Yanzu misali sai na zo ni sai na yi crediting wannan user manual funding reason ba, sai na saka mar 1000 a cikin account ɗinsa. So kun ga yanzu 1100 ne a account ɗin wannan user. Idan dai user nan ya shiga, zai iya siyan data. Yanzu misali, ban sani ba, idan ya seta API ɗinsa automatic, da zaran na yi purchasing data plan zai yi. Da zaran na zo ni na ce MTN for instance, sai na zo ni sai na ce kawai na sa number waya like this. Let me use this one number, let me use this one number 081 So let me select SME plan. Let me select the plan. Let me select, for instance, let me select 2 gig. Network status, I can check or not. That's my when I said credit or debit. Let me credit the user with 6. Let me type my pin. Let me type my pin for transaction to see how transaction is easier on this website. This is pretty simple, right? This is how to make transaction. Wannan shine yadda za ka yi transaction. Though transaction has failed because nake ga kaman probably he didn't set the data plans ID. So maybe that's the reason for transaction to be not successful right now. Shine dalilin da yasa transaction ɗin zai zamanto ba zai yi ba. I'm so sorry, wani lokacin ina manta da yake na saba na yi bidiyo na da Turanci. Wannan transaction ɗin ba zai yi ba saboda bai seta data ID ɗinsa ba. So a taƙaice dai wannan shine. Sannan a nan gurin services, a nan ne ake seta data plan ID kamar yadda kuke gani, za ka seta shi daidai.
Ga nan data plan zan koya muku idan dai a gaba za ka zaɓi. Yanzu misali ga nan MTN 1 gig, idan ka zo ka za ka kalli 260, za ka saka farashin. Yanzu misali idan dai na taɓa edit hakan nan, zan zaɓi MTN ne, eh, MTN ne. Nawa ne? 1 gig ne. Me plan ID? Sai na ce plan ID kaza ne, plan ID 20, wani lokacin 7, wani lokacin waye. Kwana nawa zai yi plan ɗin? Kwana 30. Nawa ne farashin da nake samu? 257. Nawa ne farashin da zan siyar wa user? 260. Nawa ne agent kaza? Nawa ne vendor kaza? Sai na ce update the plan. So da zarar na yi, to wannan ya dawo active. So haka nan ake making transaction, haka nan ake saita data plan. Za ka iya ɗora data plan masu tarin yawa. A nan gurin wajen transaction za ka kalli transaction, a nawa ne transaction ɗin da aka yi. Ga nan fail transaction, fail transaction, ga nan shi kuma success a wane ne. Yanzu misali idan dai na zo ni, za ku kalli wannan an yi ID verification, ID verification, ga nan wallet credit. Wannan ya yi confirming cewa ID verification ya yi. So wannan dai shine a taƙaice. Za ku kalli ga nan yanda ake wannan. Yanzu misali wannan da ya yi failing, wannan da ya yi failing, zan iya na zo na canja transaction na shi wannan status na transaction ɗin nan, sai na ce success and debit, fail and refund, fail, change status, kawai na ce updating. Idan dai na yi updating wannan plan ɗin, shi kenan. So ta nan gurin idan dai user ya zamanto transaction ɗin shi yana processing ko wani fail ko wani abu, yanzu misali wannan wallet credit an sa 1000 ba, so da zarar na zo ni kawai zan ce haka kawai, sai na ce successful and debit, sai na ce fail and refund. Da zarar na ce fail and refund, to shikenan zai cire wannan kuɗin daga cikin wannan wallet ɗin. So wannan dai shine a taƙaice yanda za ka yi coordinating website ɗinka. Ga nan messages, idan dai yanzu user ya zo shi, za ka saka site notification. Idan dai mutum ya shiga, za ka yi disabling ɗin site notification ko ka yi enabling ɗinsa. Yanzu misali bari ba na yi enable site notification wanda zai ke notification idan dai mutum ya shiga. Za ka yi adding me zai nuna mar a matsayin subject, sai ka ce subject kaza, welcome message, general, sai ka ce a general zai nuna, sai ka zaɓi photo if possible, sai ka ce kaza kaza kaza, hello, sai ka ce for instance welcome, sai ka ce welcome kawai, sai ka ce add notification. When I add this notification, you can add image again. When I add this notification and I enable it, right? So bari ba gani, da zarar na zo website ɗina, idan ma wani matsala ne akan website ɗin ba a gyara ba, users ba za su iya wani abu ba, zan iya sanar da user na. Sannan da zaran sun shigo website ɗina, za su kalli wannan notification ɗin cewa ai kaza ba zai yiwu akan website ɗina ba, ko kuma gashi muna promo price ko wani abu makamancin haka. Duk za ka iya saita wa'annan abubuwan akan shi website ɗinka user ya kalla. So nake zamanto 20 minutes kawai ina nuna muku features ɗin nan, ya zamanto kuma daga 20 minutes zuwa sama za ku iya ku fara yin steps ɗin ɗora wannan website ɗin. To dai wannan shine a taƙaice yanda abubuwa suke. Ok, ban yi enabling ɗin shi notification ɗin ba, I'm so sorry, bari ba na yi enabling status of the notification. So let me reload the page. Idan kai reloading the page ɗin, za ka kalli zai nuna maka. Sannan wannan yana da wani feature ɗaya. Feature da yake da shi shine za ka iya ɗora hoto a ƙasan notification ɗinka. Ma'ana idan dai hoto ne na wani abu da kake, kun kalli welcome message, na ce dama welcome ba, to ga nan notification zai nuna min, mutum yana taɓa OK. To za ka iya enabling ɗinsa, sannan za ka iya disabling ɗin wannan shi notification ɗin. Sannan za ka iya ka goge shi ka saka sabo kowane time. So wannan shine. A wajen configuration kuma, idan dai ka fito nan gurin messages ɗin again, za ka iya tura email a user ta nan gurin. Kawai za ka sa email user, ka sa email ɗinsa, ka saka abin da kake so ka tura masa kawai. So wannan kun kalli shi ma yana da matuƙar muhimmanci saboda zai je mashi da professional email address ne kamar email ɗin website ɗinka. Sannan wannan shine site message, idan dai user ya turo maka irin message ɗin wani abu makamancin haka. Sannan ga nan in-app message. Idan aka ce in-app message, shine notification ɗin da user ya turo maka lokacin da ya shiga wajen da ake cewa support ɗin nan, ko kuma ya je shi ya yi maka reporting transaction. Saboda idan dai aka yi transaction, yanzu misali user zai iya ya taɓa wannan report an issue, kawai ya zo shi ya yi chat da kai ko ya ce maka kaza gashi nan kaza, kawai submit new issue, kawai zai ce bla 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 as a user, kawai ya ce submit complaint, kawai zai maka submitting complaint. Sannan kuma zai iya zuwa a matsayin shi na user A ƙasan transaction ɗin da ya yi, idan yana da wani issue da transaction ɗin, ko transaction ɗin bai shigo ba, ko wani abu makamancin haka, user zai iya ya zo shi ya ce maka, ya yi maka reporting wannan transaction. Yanzu for instance, wannan ba 1000 ba, kawai sai na je ni ƙasan wannan transaction ɗin da aka yi na refunding ɗin, kawai sai na ce zan iya. Sannan kar ku manta, za ka iya downloading receipt na transaction, sannan za ka iya checking codes na duba PIN, sannan za a saita su 323 nawa ne, menene, za ka iya saita idan user bai san yadda zai duba balance ɗinsa ba ma kenan. So bayan nan kuma ga nan view user receipt, wanda user zai iya kalli transaction receipt nasa, zai iya ya gani. Wato wannan za a cire old balance da new balance saboda user kar ya tura wa wanda yake sayar mar da data. Za ka iya ka ce report an issue. So a matsayinsa na admin zai zamanto wannan message ɗin zai iya gani, zai iya ya zo shi ya kalli wannan message ɗin, sannan kuma ya reply. Yanzu na shigo admin dashboard, idan na shigo in app message, kun kalli messages ɗin da aka turo. Ai ya ce refunding, ai ya ce menene, ya ce me. Kawai zan kalli user, zan shiga matsayin admin, ga email address na user, crediting ɗinsa ne ko kuma na mar reply. Kawai sai na ce ai abunka bai yiwu ba ko wani abu makamancin haka a matsayin admin. Shi kuma user shi ma idan ya zo shi refreshing, zai kalli cewa "Admin, thank you for your message, we will reply as soon as possible" lokacin da ya yi submitting. Idan ya yi refreshing, zai kalli a menene admin ya ce akan saƙonsa. Ai admin ya ce kaza da kaza da kaza da kaza. So wannan shine yanda user zai kalli saƙon admin. Wannan shine response ɗin da admin ya yi mar ba. Idan ya shiga zai kalli message ɗin, sannan za su yi chatting. Ka kalli wannan, no need ma a ce he mutum ya ji shi WhatsApp ɗinka. Zai kalli message ɗin da ya tura maka, sannan zai kalli ga nan message ɗin da ya tura ma, ga nan kai a matsayin admin, wannan wanda ka tura mar a take, wannan kuma wanda ka yi mar reply. Sannan zai iya ƙara tura maka message ya ce ai bla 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 bla, kawai sai ya tura maka a matsayin shi na user. So wannan a wannan website ɗin, kusan zan ce abin da ban nuna muku ba shine configuration. Sannan shi ma zan zo na ƙara nuna muku. Bana so ya zamanto bidiyon akwai abin da zan je ni na nuna muku yanzu most important. Idan dai na farko za ku fara yin creating irin wannan website ɗin, za ku zo ku ne ku yi searching ɗin web hosting ɗin da kuke so ku yi amfani da shi wajen siyan plan na site. Yanzu misali, ni ina so na zamanto hosting provider na zan yi amfani da Apis Host ne. So zan yi amfani da Apis Host, to Apis Host login zan shiga, kawai zai nuna min Apis Host. Idan kana so ka yi amfani da Truehost, Namecheap da sauransu, dukansu suna nan available. So idan ka shigo nan gurin, za ka iya ka yi creating sabon account kawai ko da baka da account. Abin da yasa ba zan tsallake muku ba saboda wasu ba su san ya za su yi ba, sai su kalli bidiyon so comprehensive. To ko da bidiyon zai yi tsayi, gwanda mu cika komai. So a nan gurin zan duba shi wannan user da ya biya ni cewa na yi mar wannan website ɗin, zan duba na kalli information ɗinsa da ya turo min. Kawai idan dai kana so a yi maka irin wannan website ɗin, ni abin da zan tambaya daga wajenka shine details ɗinka. Zan tambayi full name ɗinka, zan tambayi address ɗinka, zan tambayi email ɗin da kake so a matsa ma a matsayin customer care. Sannan sai ka biya kuɗinka rabi. Idan dai aka gama aiki, immediately zan yi chatting ɗinka, sai na ce ka turo sauran payment ɗinka. So wannan shine yadda muke bin system wajen yin register a mutum. So yanzu shi wannan sunan shi, let me check his name, let me check his name. Sunan da ya tura min, let me check the names. Sunan shi da ya tura min, bari bana cike komai da komai. Ok, wannan shine information ɗin da na cike for this user, right? So you can see, idan dai kana gamawa kawai sai ka ce register. Da zaran ka danna wannan kalma ta register, ka saka email ɗinka, ka saka password ɗinka, ka saka duk information ɗin da ya dace. So user creation was successful. Okay, so now idan dai kuka lura, za ku kalli account ɗin was created successfully. So yanzu abu na gaba da za mu yi shine za mu je mu siya plan na registration ɗinmu. Abin da za ka yi shine kawai idan dai ka zo ka register a domain, sai ka yi searching domain name ɗin da kake so. Yanzu nan ina son wapcity.com.ng ne. Ya tura min da domain name ɗin da yake da buƙata. Ya ce min yana son a samar wapcity.com.ng, so therefore zan yi register wapcity.com.ng. Idan dai ka shiga, idan dai ka taɓa register, idan ka taɓa register, zai nuna maka cewa wannan wapcity.com.ng ɗin yana nan available ko baya nan available. I'm so sorry, na tashi ne ina kan aikin.
To sai zamanto kuma network ɗin nawa ya zamanto babu ƙarfi sosai. So let me recover my network connection. Okay, now let's see if the network was now stable. Let me see. You should just click, zaka danna wannan registration button ɗin ne idan dai ka saka domain name ɗin da kake so, wapcity.com.ng, right? Yawwa, so kun kalli yanzu ya nuno nan gurin, right? Za ku kalli yana searching a nan. So yanzu ya nuna mun wapcity.com.ng fa yana nan available akan website ɗin nan. So za ka iya ka shiga ka ce add to cart. Da zaran ka danna add to cart ɗin nan, zai ɗora maka shi akan cart. Za ka zo ka wajen da aka rubuta continue da yake ƙasan nan, sai ka danna. Kuna lura da ina cursor na yake tafiya domin kar ya zamanto sai mun ɓata lokaci wajen a jawo wayancan abubuwan. So a nan za ku kalli cewa wannan domain ɗin ya nuna maka akwai shi amma kuma no hosting. So za ka ɗora mara hosting. Akwai abubuwan da ake cewa hosting, domain da SSL certificate. So wannan shi comprise zai maka comprising ɗin wa'annan abubuwa saɓanin Truehost. So shi Apis Host yana da wannan advantage ɗin. So idan dai ka taɓa wannan no hosting ɗin nan, za ka je ka yi adding hosting a kan domain ɗinka. Shi amfanin hosting shine waje ne wanda za ka ajiye datas na website ɗinka. Yanzu misali, kai ne website ɗinka idan dai ba shi da wani server wanda za su ajiye maka details ɗinka, so kaman babu ma website ɗin ne. So wannan server ɗin shine suke baka daman hosting, ka yi hosting ɗin website ɗinka. So a taƙaice jawabin da zan iya muku kenan as a beginner, ku fahimci me hosting kamar memory card ne wanda za ka ajiye amma na yanar gizo, kamar yadda kuke using drive wani lokacin. So yanzu ina ƙoƙarin yin adding hosting plan ne. So za ku kalli ya nuno min wannan plan ɗin. So any specific plan da kai choosing is preferable, but I recommend you to choose this one, the starter. So idan dai ka zo ka, 5 gig is enough for you, 5 gig is enough for you for this. Kawai abin da za ka yi idan dai kai selecting, za ka zo ka sai ka zaɓi wannan use domain already in my shopping cart. Kun kalli ga nan domain ɗin ba, in dai shine kawai sai ka ce use. Da zaran ka danna wannan use ɗin, wato abin da yake nufi shine ya ba da dama su yi linking ɗin hosting ɗin da ka siya da domain ɗin da ka siya. Hosting ɗin da ka siya da domain ɗin da ka siya ya zamanto ya yi linking. Kar ku manta, wannan abin is so cheaper idan dai har kana yin using .com.ng. Idan ka ce za ka yi using .com, kamar yadda wannan client ɗin namu na nigerpay.com, za ku kalla nigerpay.com. So shi an yi subtracting ɗin kuɗin da ya biya ya fi na wanda zai biya .com.ng. So idan dai yanzu wannan idan dai kana son ka ji nawa ne charges ɗin, za ka iya kai mun magana a DM ɗina domin ka fahimci yaya ne muke bin charges ɗin different na .com sannan kuma da .com.ng. Za ka duba idan dai har kana kallon wannan bidiyon sannan kuma baka yi subscribing ba, dala ka yi subscribing ɗin wannan bidiyon, sannan ka saka notification. Kar ka manta kuma like ɗinka da sharing ɗin da za ka yi zai sanya wa mutane su ma su kalla, wasu ya amfane su. So wannan dai shine a taƙaice, domin muna yin wannan bidiyo ne a ce ko da mutum bai ƙirƙiri VTU website ba, a kansa zai iya ya kalla kuma ya ƙirƙirar wa wasu, saboda ya riga da ya koyi abin da ake so a koya. Sannan bayan nan kuma zai iya ya zamanto shi kanshi ya ƙirƙirar wa kanshi. Idan dai ka taɓa wannan use to cart ɗin kamar yadda kuka kalli yanzu na taɓa, za ku kalli ya nuna muku web hosting ɗin, gashi nan ya fito. Sannan za ka zaɓi plan ne. Idan kuka lura a nan gurin, wannan wajeje na plan ɗin, ga nan gurin da za ka biya monthly, ga nan gurin da za ka biya quarterly, wato 2 month, wannan 3 month kai, ga nan wajen da za ka biya semi annual. Za ka iya zaɓa ka ke yin billing ɗinka duk bayan wata 3, is pretty cheaper, 2250. Sannan zai zamanto comprise da hosting ɗin da sauransu duka ba zai tashi ma 5,000 ba. So amma ni zan zaɓi annually ne saboda duk shekara nake so na biya. Sannan duk wanda za mu yi mar website, muna yin ƙoƙarin ya zamanto muna yi mar wannan plan ɗin ne, ya zamanto sai shekara zai ƙara subscription. Kawai idan dai ka zaɓi wannan, abin da za ka yi sai ka danna nan gurin na zaɓi shekara ba na yi ticking ɗinsa, sai ka danna nan gurin da kuke gani ɗin nan domin ka ci gaba da proceeding da making payment ɗinka. So kar ku manta, yanzu abin da za mu yi shine za mu je mu yi making payment ne na shi wannan hosting ɗin da muka zaɓa. So yanzu za mu shiga mu je mu yi making ɗin wannan payment ɗin akan wannan hosting ɗin da muka siya domin ya zamanto mun gama registration na shi wannan domain ɗin. Bari bana ɗan tsayar. Ga nan wani waje mai mahimmanci.
Akwai free DNS da za su baka na tsawon shekara guda. Idan dai kuka lura, za ku kalli DNS management is free. Za ka yi ticking wannan gurin da kuke gani, sai ka ce continue again. Zai ba da dama a wannan website ɗin su yi maka DNS management har na tsawon shekara guda ba tare da ka biya su komai da komai ba. Sannan yana da ɗan muhimmanci gaskiya. So wannan dai shine a taƙaice a DNS management. Sannan sai ka ce continue, kuma ka ci gaba da yin transaction ɗinka, ka yi making payment domin domain ya dawo naka, saboda idan dai baka yi making payment ba, domain bai zama naka ba. So a nan gurin kun kalli ga nan domain registration, sannan ga nan web hosting registration. So a wannan na shekara ɗayan suna yi maka substituting ɗin kuɗin domain saboda akwai free domain registration. So therefore abin da za ka yi shine kawai za ka share da duk wasu sauran abubuwa ɗin nan, sai ka zo ka sai ka yi clicking check out ɗin nan. Da zaran ka zo ka danna check out, so zai baka daman ka yi making payment domin ka mallaki wannan web hosting ɗin da kake so ka siya a yanzu hakan nan. So yanzu kun kalli an gama reviewing, saura check out, right? Sauran ka check out, review and check out, review and check out. Let me check the view ticket. Zaka danna wannan view cart ɗin domin ka kalli transaction ɗin da kake yunƙurin yi. Zaka danna shi. So do ban san me yasa ya kamata a ce yi proceeding ne. Okay, yanzu na ɗan dawo baya kaɗan domin na ƙara nuna muku wannan abin. Za ku kalli has hosting. Yanzu za ku kalli an ce muku it has hosting sannan da DNS provider. So meaning kenan website ɗinka yanzu yana da hosting, baka da damuwa. So abin da yake faruwa shine network ɗina na mai da shi to wireless connection. So na cire wannan ethernet cable ɗin. So probably it may be more stable than before. So abin da za ka yi shine idan dai ka jira ya gama, idan dai ka ɗan jira ya ɗan ɗauki time yana ɗan search, kawai za ka yi continue, ka yi check out. Da zaran ka danna check out, zai baka option ɗin ka biya wannan kuɗi na transaction ɗin da ka yi. Review and check out, ma'ana za ka yi reviewing wayannan abubuwan duk za ka iya barin su. So yanzu kun kalli a ganan invoice ɗina ya generating. Za ku kalli status na wannan invoice ɗin shine unpaid. Abin da za ka yi shine za ka zo ka nan gurin da aka rubuta payment method ɗin nan, sai ka zaɓi Paystack, da shi na fi jin daɗin biya. So da zaran ka zaɓi Paystack, za ka kalli amount ɗin da za ka biya zai ɗan ƙaru saboda suna da ɗan charges na 200 and wani abu. Kawai sai ka taɓa wannan kalma da aka ce pay now ɗin nan. Ga nan wata kalma an ce pay now. So za ka taɓa wannan kalma ta pay now, za ka iya kai making ɗin payment ɗinka a take, so that wannan ɗinka zai zamanto so that shi payment method ɗinka, za ka zaɓi payment method ɗin da za ka yi amfani da shi wajen biyan wannan subscription ɗin da kake so ka yi using menene, using Paystack payment method. So wannan da yawa a cikin bidiyo na da yawa ban nuna wannan steps ɗin ba saboda na ɗan tsallake su, ko kuma zan ce kawai idan dai baka da wannan ka je ka yi in brief. So amma dai a cikin wannan bidiyon na ce zan ɗan nuna komai da komai. So kana zuwa gurin da zai fara kawo maka, za ka iya ka zaɓi kai payment da katinka na banki, ka sa card number, ka sa expiry date, ka sa CVV, ko kuma ka yi using bank, ka yi selecting bank ko wani abu makamancin haka. These are all the payment method. The one I preferred shine this transfer method. Za ka yi copying wannan account number, sannan sai ka tura da kuɗin zuwa Paystack Titan. Yanzu ina ƙoƙarin na yi copying wannan account number sannan na tura da kuɗi zuwa ciki. To da zaran ka tashi, za ka kalli sun baka wani guri sun ce maka kuɗin da za ka tura 8,900 and something, right, and 39.2. So ka tabbatar da cewa lokacin da ka tashi tura 8,939.2 ɗin nan ka tura, saboda shi wannan automatic ne. Da zaran ka tura, abin da zai yi shine, abin da za su yi shine kawai za su yi maka, za su ce wannan abin da ka tura kawai za su yi automatic ɗinsa ne, sai ka danna "I have paid" ɗin nan. So idan ka san cewa ma ka yi making wannan payment ɗin, so ba sai ka danna "I have paid" ɗin nan ba, automatic kamar yadda kuke gani yanzu ya nuna kuɗin ya tafi. Kuma na yanzu na yi making ta payment ɗina, yanzu ya riga da ya yi receiving. Kun kalli payment successfully. So yanzu abin da zai faru shine kawai domain ɗin da hosting ɗin zai propagating na ɗan wani awanni hakan nan, ko kuma na ɗan minti 30, ko kuma fiye da haka. Yanzu kun kalli order place ya riga da ya yi successfully.
Kawai da zaran ka ce continue, a nan za ka samu daman shiga services ɗinka. Idan dai yanzu misali na je na danna services ɗin nan da kuke gani, wannan unpaid invoice ɗin wanda na yi generating ɗazu ne. Za ku kalli gashi nan yana mun pending, right? Za ku kalli yana mun pending. Pending ɗin da yake yi, zan jira su yi approving ɗina, zan jira su yi approving. For now, ɗaya ban yi making payment ba, ɗaya kuma na yi making payment, so it is waiting for the approval. So yanzu ina jira, ina jira for some while za su yi min wannan approving ɗin. Suna yi min approving ɗin nan, zan dawo na ce muku continue da bidiyo. So yanzu abin da zan je na nuna muku a nan shine configuration. Ya ake yin configuring ɗin website? Ya ake configuring ɗin website ya zamanto za ka iya kai transaction? Na farko, idan dai ka shigo admin dashboard, ga nan, wannan shine configuration page, right? So akwai abubuwa masu tarin yawa shi ma a nan gurin da zan nuna muku wanda babu shi a wasu website. Na farko, idan ka shiga akwai site details. Site details ɗin nan za ka iya sa website name ɗinka da website URL. Wannan manual funding account ɗin da na ce muku za ka iya amfani da shi wajen users tura ma kuɗi, a nan za ka gani. A nan ne za ka seta nawa ne mutum zai iya siya maximum na katin waya, nawa ne zai iya siya minimum. A nan ne za ka saka nawa ne mutum zai siya katin waya a kullum, na nawa zai siya. Saboda wasu ana iya attacking website ɗinsu a yi ta siyan kati ko wani abu makamancin haka. Duk wannan script ɗin yana da security sosai to the extent that ba za ka samu irin wannan issue ba. So za ka iya ya zamanto ka seta ₦1,000 ma mutum zai siya kati, kuma da zaran ya cinye wannan 1,000n ba zai taɓa ci gaba da transaction ba. Nawa ne wallet to wallet transfer charges? Wannan za ka iya barin shi a haka, za ka iya buɗe shi mutane su sa, za ka iya sa ₦10 da sauransu. Referral, za ka iya seta kowane referral nawa za a biya user a referral, referral airtime, referral data, referral waye. Za ka iya ka kunna ko kuma ka yi disabling ɗin Monnify. Idan dai ka yanzu na ce enable, idan dai na ce update, ɗazu za ku kalli babu Monnify account, amma yanzu kuma idan dai kuka shiga cikin wannan website ɗin za ku kalli na shigar da na saka mar feature na Monnify, right? Tunda dai yanzu na yi enabling ɗin Monnify a can gurin. So abin da yake faruwa kenan. Good. So yanzu tun da dai na yi enabling ɗin wannan abin, idan dai na taɓa wannan waje da aka ce add money ɗin, idan dai na taɓa shi, za ku kalli yanzu user zai iya zamanto ya yi generating ɗin banki na Monnify. Okay, I'm so sorry, nake ga na yi updating. So idan dai na yi updating, za ku kalli get a Paga account, get a safe haven. Let me refresh it again. Probably bai yi updating ba tukuna. So let me see, let me try it. Let me try it and see. Get a generated Paga account. Get a generated Paga account. Get a generated Paga account. Okay, let me check on this tukuna first, saboda ina jiran ya zamanto mun ci gaba da wannan bidiyon, kar ya zamanto ya yi delaying ɗinmu. To ba su yi approving ba har yanzu, ba su yi approving ba har yanzu, muna jiran su. So yanzu mu ci gaba da wannan. Idan dai ka taɓa back ɗin nan, na farko akwai wani guri wanda muke ce mara site style. Idan ka shiga site style, abubuwan da zaka iya yi a site style ɗin nan da yawa. Na farko, zaka iya ka canja login styles ɗinka, ga sunan kala daban-daban, tun daga na farko, na biyu, na uku, na menene. Zaka iya zaɓa daga nan kawai ka ce design 1, 2, 3 ko wani abu kake so ka canja shi zuwa wannan ɗinka. A cikin home page style shi ma zaka iya zaɓa 1 kake so, 2 kake so, 3 kake so ko 4 kake so. Su ma ga su nan, nake ga akwai home page wajen guda bakwai a wannan kan website ɗin. So zaka iya zaɓa daga ciki. In kana so ka canja website color ka, zaka iya ka zo ka canja website color ka daga nan gurin. Duk color da ka sani in dai har akwai shi, so zaka iya ka zo ka canja shi, ka yi decorating ɗinsa, ka canja shi, zaka kalli yana canjuwa normally mai kyau. Yanzu misali, bari ba na sa wannan green mai ɗan haske sosai akan wannan website ɗin, ku kalli yadda zai canja mun color wannan website ɗin nawa zuwa green sosai. Bari ba na yi refreshing. Kun kalli yanzu nan da ai kun kalli yanda homepage ɗina yake. So yanzu zan ƙara komawa kan homepage ɗina domin ku kalli a canjawan da homepage ɗina zai yi. So wannan shine yadda web hosting ɗin yake da daɗin sha'ani, ko kuma na ce yadda shi wannan updated script version 6.1 ɗin yake da daɗin sha'ani, saboda irin abubuwan da za ka iya yi da shi, sannan kuma da irin abubuwan da za ka iya canje-canje. Yanzu ku kalla, yanzu na riga da na canja wannan abun ya dawo green. In ja kake so zai dawo ja, in menene kake so zai dawo menene. So wannan shine yanda how responsive. Ga nan funding ɗin da aka yi min, Ga nan total spending ɗina, transaction guda biyar na yi. Nawa na yi spending? Da yake ban yi transaction ko ɗaya ba, ba zai nuna ba. So abin da zan yi shine a nan gurin zan ci gaba da nuna muku waɗannan features ɗin, domin ɗazu ba mu kammala nuna muku ba. Na farko, ga nan wannan wajen contact ɗin, kamar yadda ɗazu na nuna muku cewa user zai iya chatting ɗinka idan dai ya shiga wannan guri da ake cewa support ɗin nan. So ga nan gurin da zaka saita wannan abubuwan. Zaka sa number wayanka, email ɗin da kake so a chatting ɗinka, WhatsApp number, WhatsApp group da sauransu, har Facebook da sauransu. Kawai kana gamawa, update ɗin nan zaka danna kuma zai yi successfully, shikenan user zai iya chat ɗinka ko wani abu. Nan gurin shine ake kira network. Idan dai ka zo ka network ɗin nan, idan kai enabling ko kai disable ɗin duka general MTN, zai zama babu service ɗin MTN akan wannan ɗinka. Idan ka zo ka zaɓi nan gurin MTN airtime, za ka iya ka canja, sai ka ce babu katin waya ko kuma babu MTN share, ka yi disable ɗinsa, ko kuma ka ce SME baya yi, kawai za ka yi disable ɗinsa, ko SME2. Haka za ka iya yi akan Airtel, za ka iya yi akan Glo, za ka iya yi akan Nine Mobile. So kun kalli wannan yana da advantage sosai. Sannan bayan nan ga nan add API. Akwai website ɗin da babu dama kai adding API, amma wannan yana da dama. Kawai za ka saka access code ne a nan gurin. Wannan shine access code ɗin da za ka shigar. Nan gurin kuma za ka saka API provider name, for instance Beta Data, za ka saka API URL ɗin /api/cable. Kawai sai ka saka wani wallet ne. Ai wannan na cable ne, kawai sai na ce cable. Ok, wannan na cable verification ne. Kawai sai na ce update details. Ina cewa update details, zai nemi access code, kawai sai na shigar da access code ɗin nan, shikenan. Zan iya ɗora API kenan akan wannan website ɗin, ko da a ce ba ni ban iya coding ba. So therefore kun kalli wannan very responsive website kenan, right? Sannan ga nan wani guri wanda ake cewa airtime API. Airtime API shine wajen da zaka zaɓi wani API zaka yi amfani da shi a wajen airtime ɗinka. Bari bana nuna muku yadda ake saita a API. Da farko dai tukuna, API ɗin da na yi recommending ɗinku ku je ku yi amfani da shi shine na Beta Data. Za ku yi searching betadata.com.ng, wannan shine website ɗin. Za ku shiga sai ku yi login, ko kuma idan dai kuka yi login, zai nuno muku wajen da za ku ƙara wucewa again. So da zaran kun zo ko abin da za ku yi shine za ku shiga shi wannan website na Beta Data, za ku yi buɗe account idan dai ba ku da shi. Sannan idan kuna da account, kawai ku yi login ɗin wannan account ɗin. Za ka iya kai searching, kai chatting customer care na Beta Data. Yanzu nan kun kalla akwai 600 ba a mai da kai vendor idan kai user ne. Idan kuma kana so ka yi da kanka ne, za ka iya ka danna nan gurin, kawai za ka iya mai da kanka da kanka vendor, za a caje ka ₦1,000 ne kawai. So kamar yadda kake gani, PIN ɗinka kawai za ka sa, ka sa kuɗi, automatic za a mai da kai vendor. So abin da nake so na nuna muku a nan shine idan dai ka zo ka taɓa more ɗin nan, wannan guri da kuke gani an rubuta more, za ka zo za ka zaɓi wannan guri da aka rubuta API access. Kana taɓa API access, shine wajen da za ka samu API key ɗinka. Za ka danna wannan API access ɗin, zai buɗo maka waje. Wannan shine API key ɗinka. Kana yin copying wannan API key ɗin, yanzu ya kwafa kan clipboard ɗina ba. Za ka taɓa wannan API documentation ɗin, zai fito maka da wannan gurin. Abin da nake so na nuna muku shine ga nan discount ɗinka na airtime. Za ka kalla akan MTN kana da 3% discount. Za ka je za ka saita discount ɗin da za ka samu da discount ɗin da za ka wana. So a nan gurin kuma idan dai ka duba, abin da nake so ku lura shine a nan gurin akwai wani abu da muke cewa plan ID. Ga nan network, ga nan plan, sannan ga nan vendor price. Wannan shine price ɗin da za ka samu a matsayinka na vendor. Ba na nuna muku abu ɗaya. MTN ba, nawa ne plan ID? Is 20. Nawa ne 1 gig? Kun kalli 1 gig, ga nan amount ɗin 1 gig. Nawa ne amount ɗin da zaka samu a matsayinka na vendor? 258. Kar ku manta da wannan, shine abin da muka zo dubawa, plan ID. So zaka koma kan website ɗinka, zaka koma kan website ɗinka a matsayinka na admin. Na farko mun kwafo API key ba, zaka zo ka goge API key ɗin da yake kai, ka shigar da naka, kai pasting. A nan provider zaka zaɓi wanda kake so, shine Beta Data. So nan gurin shi ma zaka canja wannan API, zaka iya gogewa sai ka shigar da naka sabo, sannan sai ka ƙara zaɓen API ɗin da kake so, kawai sai ka yi updating ɗin shi. Yanzu wannan na yi na MTN kenan. So idan kana so zaka iya yi akan Airtel, zaka iya yi akan sauransu. So yanzu bari bana koma baya, tun da dai na yi na MTN ba. So bari bana je na saita data API shi ma. Kar ku manta sai ka yi wa duka sauran abubuwan nan. Yanzu a nan gurin data API a MTN SME, sai na zo ni sai na saka wannan MTN API key. Sai na zo ni MTN API provider, sai na zaɓi Beta Data, right? Kawai za ka iya ka zo ka sauran ma dukansu ka yi musu haka. Yanzu MTN API compound, sai ka zo ka ce Beta Data, Kawai sai ka ce update. Za ka iya ka canja sauran abubuwan duka, za ka zo ka yi wa Airtel, ka yi wa Glo, ka yi wa sauransu. So yanzu a nan gurin a wajen ga nan wani wallet API. Kar ku manta, yana da muhimmanci. Yanzu wannan an sa Husmo data, wannan VTU point. Yanzu wallet 3 ɗin nan, sai na zo ni sai na yi haka, sai na shigar da wannan API ɗin, sai na canja, sai na mai da shi beta data. Kawai sai na zo ni sai na yi updating. So kun kalla. Sannan a wajen wallet API ɗin nan, su kuma others API ɗin nan, shi kuma abubuwan da ake canjawa a wajen shine kawai a irin su cable API, su wane ne irin na cable da sauransu. To su ma za ka sassaita musu API ɗinsu. So wannan shine API key da yanda ake saita shi. Zan nuna muku kuma yanda ake saita plan ID. Payment gateway. Payment gateway shine wajen da zaka saita kake karɓan kuɗi. Akwai Monnify, akwai Paystack, akwai Payversal, akwai ASP Pay, akwai Billstack. Duk wanda ka je ka saita, ka sa account number ka, in user ya tura da kuɗi, su kuma za su tura ma. Ga yanda ake saita Monnify. Za ka zo ka ne ka sa API key ɗinsu, secret key da Monnify contract key. Kana register, idan ka KYC, in kai register kai KYC, za su baka wayannan abubuwan, sai ka kunna shi ko kuma ka kashe shi. Sannan za ka zo ka iya, okay, ɗazu ashe na kunna wannan abun ban sani ba. Yanzu idan dai na zo na ce on, za ku kalli ga Wema, ga Moniepoint, ga wane ne. Idan dai na yi updating, to kai tsaye yanzu na kunna shi akan website ɗin. So idan dai na koma, ɗazu na yi enabling ɗinsa, so amma kuma bai yi ba saboda ashe ban kunna nan gurin ba. Kawai sai na ce back. So yanzu kun kalli gurin da na nuna muku. Sannan za ka iya, a matsayinka na admin, za ka iya ka sa wani, za ka iya ka adding blacklist, za ka iya kai viewing blacklist ɗin, to da sauransu haka nan makamancin haka. So abu na gaba da zan yi muku shine wannan waje services ɗin nan, za ka zo ka saita airtime discount, a nawa ka samu, a nawa za ka sayar. Kaman a matsayinka na vendor ka samu a 3% discount a MTN VTU ba, to ka kalli you buy at 97, sannan you sell at 98. So za ka sassaita wa'annan abubuwan. To idan dai ka zo ka a services ɗin, ga nan data plan, za ka zaɓi data plan. Idan dai baka da shi, sai ka saita a nan gurin. Idan kuma kana da data plan ɗin, za ka iya kai searching ɗinsa a nan. Yanzu misali ga nan MTN 1 gig MTN SME, shi kaɗai nake so na saita. Idan ka taɓa edit, sai ka zo ka sai ka duba plan ID, haka ne? Eh, haka ne. Sai na zo ni sai na sa plan ID da muka duba ɗazu. Kar ku manta mun duba shi, 20 ne plan ID na MTN 1 gig SME. A nawa zan samu? Zan samu a 258. A nawa zan siyar a user? 260. A nawa zan siyar a agent? Zan siyar masa 258. A nawa zan siyar wa vendor? Zan siyar wa vendor, okay, zan siyar wa agent 259, zan siyar wa vendor 258. Kawai sai na ce update the plan. Kun kalli duk lokacin da user ya siyar ina da 2 naira, right? So yanzu tun da dai na saita na airtime, sannan na saita na data, bari ba mu koma home page ɗinmu mu kalli, mu jarraba yin transaction ko zai yi. Muna da kuɗi a wallet ɗinmu? Eh, muna da kuɗi. Kamar yadda na kunna Monnify, yanzu idan dai na shiga cikin Monnify, ta yiwu idan dai har ya kunnu, za ku kalli transaction ɗin. I am so sorry, mic ɗina ne ya faɗi hakan nan. Mic ɗina ne ya faɗi saboda jijjiga shi da na yi. So that's the reason. So you can see now, a nan gurin ga nan generating Wema Bank account da waye-waye. Idan dai ka taɓa dynamic generating, zai maka generating ɗin wa'annan account number na Monnify ɗin wanda za ka iya ka yi using da su a matsayin wannan ɗinka. So I don't want to take much of our time. Yanzu za mu je mu ne mu jarraba siyan kati ko kuma data domin mu jarraba transaction akan wannan website ɗin. Za ku yi mamaki idan dai kuka buɗe website ɗin nan, yanda za ku kalli kyan shi a waya fiye da yanda yake nuna muku a kwamfuta, saboda kyan shi a waya ya fi kyau sosai akan yanda yake a kwamfuta hakan nan. Yanzu misali bari ba mu fara da siyan data. Idan ka shiga data, ka je ka taɓa data, kamar yadda kowane user idan ya shiga website ɗinka zai iya taɓa data ko airtime ya siya. Yanzu misali idan dai na je na zaɓi MTN, sai na je ni sai na saka number wayan da nake so na siya, sai na saka data plan ɗin da nake so na siya SME, sai na yi selecting plan ɗin da nake so. Kun gani farashin da na sa, kun ga ranakun da na sa. Kawai sai na zo ni sai na ce buy ɗin nan. Da zarar na ce buy, abin da zan yi shine, kun gani, continue, continue, continue. So it is a matter of network, it is a matter of network, that's why. Yanzu kun kalli yana processing transaction details successfully.
Kun gani, gashi nan, nawa ne old balance ɗina? 2000. Nawa ne new balance ɗina? Gashi nan, data ya siyu a wannan number, ga date, ga menene wannan transaction reference number. Kowane user idan yayi, idan ka ce tura maka reference number nan, guda ɗaya ne, babu wata. User zai iya downloading receipt ɗin transaction ɗin kamar haka. Da zaran ya danna downloading, zai mar downloading a wannan transaction receipt ɗin. Kun gani, za ku kalli gashi nan ya yi mar downloading. So sannan bayan nan kuma idan dai user ya taɓa wannan view user receipt ɗin, zai nuna masa user receipt na transaction ɗin nan. Kun gani, gashi nan, "Dear user, you have shared 1 gig," waye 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 waye, babu wannan old balance da new balance ɗin. Sannan user zai iya reporting wannan transaction ɗin a admin with a single click. Ɗazu na nuna muku yadda za ku yi. So yanzu bari ba mu je mutum da dai data ya siyu, gashi nan har na yi receiving ɗin shi akan layi da na siya wa datan. Sannan zan iya yanzu kuma na siya katin waya saboda na seta na katin waya, kar ku manta. Wannan shine idan dai ka saka kuɗi a wancan API ɗinka da ka buɗe, idan yanzu misali ka saka 1000, nan ma user ya saka 1000, zai yi making transaction ɗin shi, kai kuma za ka samu profit ɗinka a kai, airtime. Aha, kun kalla, wasu suna tambaya na akan cewa yaya ake samun riba akan VTU website. So gashi nan, idan dai ka zo ka kai selecting data plan, sai kai selecting number wayan da kake so kai amfani da ita a matsayin kati, sai kai selecting ɗin VTU ko kuma wannan kake so, kawai sai kai selecting ɗin amount ɗin da kake so ka siya katin. Yanzu misali kawai sai na saka amount ɗin da nake so na 100 naira nake so. Kun ga ya mun discount ɗin 2%, 98 naira za a caje ni. Kawai sai na saka transaction pin ɗina, sai na yi making transaction akan wannan website ɗin. So kun kalli, website ne wanda very responsive website. I am so sorry bidiyon ya yi tsayi saboda ina nuna muku features ne na shi website ɗin, sannan da abubuwan da zaka seta. Wannan bidiyon zai fi sauran bidiyoyi na tsayi saboda more comprehensive, ya haɗa kusan komai da komai. Gashi nan yanzu transaction ya riga da ya shigo. So wannan shine abubuwan da zaka iya da sauransu. Sannan kar ku manta na ce muku a wannan feature akwai irin verification na NIN number da registration na CAC da sauransu, dukansu are available on this website. So sannan kuma za ka iya yin abubuwa da yawa. So wannan bidiyon nake ga zan bar shi a matsayin part 1 saboda na kalli ya ɗan yi tsayi sosai, saboda ya kai wajen 51 minute. So zan bar shi a matsayin part 1. Sannan saboda har yanzu tukunna shi wannan bai siyu ba, saboda zai ɗan ɗauki time kafin ya yi approving, saboda na gama transaction saura approving. So zan bar wannan a matsayin part 1. Kun kalli yadda zan siya. So zan yi muku video part 2. Idan dai baka kalli part 1 ɗin nan ba, kar ka je ka kalli part 2. Idan dai kuma ka kalli part 1 ɗin nan, so ka tsallaka ƙasan bidiyon, zan yi dropping ɗin link ɗin part 2, ko kuma ka duba playlist ɗin nan za ka samu part 2 ɗinsa, saboda kar bidiyon ya fi sama da awa ɗaya. A wancan bidiyon ba zan yi jawabin nan na features ɗin nan ba, kawai zan koya yadda za ka yi installing ɗin wannan script ɗin ne. Ga nan step by step na yadda za ka yi tun daga farko har ƙarshe. Na sa za ka siya domain, za ka yi menene. Yanzu a step ɗin da za mu yi, abubuwa guda biyu kawai muka yi. Mun yi purchasing domain name ɗin ne, sannan kuma da SSL certificate da hosting, amma kuma ba mu samu ma login details na cPanel ɗinmu ba. So don haka yanzu akwai sauran steps da yawa wanda za mu tattauna su a bidiyo na gaba. Sannan kuma bayan nan gurin kuma, wannan su ne script ɗin da zan ba ku dama da zip file ɗin nan da wannan abu na guiding ɗin da zai guiding ɗinka wanda nake yin amfani da shi, sannan kuma da wannan database ɗin da za ka yi amfani da shi wajen ƙirƙiran wannan VTU website ɗin. So therefore mu haɗa bidiyo na gaba domin na ɗora muku daga inda muka tsaya a nan gurin da zaran komai ya zamanto ready. Na gode, naku Dr. Zaki. Insha Allahu bidiyon zai yi kyau sosai wanda har za ku ji daɗin shi ku yaba. Thank you so much.